Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yau ɗinnan, ƙungiyar ECOWAS ta ce ba mu da masaniya kan ficewar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ba da sanarwar cewar a hukumance ba a sanar da ita ficewar mambobin nata guda uku na Nijar, Mali da kuma Burkina Faso ba. Ƙasashen uku sun sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ne cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da aka karanta a gidan talabijin, inda suka zargi ƙungiyar da gazawa a taimaka musu wajen yaƙi da ta'addanci da kuma matsalar tsaro. To sai dai cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar da maraicen ranar Lahadi, ta ce babu wata takarda da ƙasashen suka aike mata bisa wannan aniya tasu. ECOWAS ɗin ta ce tana aiki da waɗannan ƙasashen uku domin maido da su kan turbar demokuraɗiyya. Sanarwar da takardar da cewa ƙasashen uku na da matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar, don haka take ƙoƙarin ganin ta lalubo hanyoyin warware matsalolin da ƙasashen ke fuskanta, don haka ba su da masaniya a hukumance wajen ficewar ƙungiyar AES ɗin daga ƙungiyar ECOWAS ɗin. Sai dai daga jamhuriyar Nijar ɗin kuma, Peace Ambassador wanda ake kiransa da ɗan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar ya aiko da wani saƙo na musamman da za ku ji shi a yanzu haka cikin ɗan takaitaccen bidiyo. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya tsare mana, ya kare mu, ya kuma yi mana gamdakatar. Mai sauraro, kafin jin wannan bidiyo na Peace Ambassador, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa barkamu daga barka daga naku ne da kullum Peace Ambassador, ko in ce Ambassador Rafe. Yau a gurguje la famille na zo muku da albishir na ƙwarai. Ƙasar Niger, ƙasar Burkina Faso, ƙasar Mali a ranar 28 ga wanga wata da muke ciki, watan Janairu shekara 2024, sun yarjejeniya, an rubuta takardar cewa ƙasar Niger ta janye daga cikin wannan ƙungiyar da kuka sani ECOWAS. Ƙasar Mali ta janye, ƙasar Burkina Faso ta janye. Wato ƙasashen da muke kira wanda za mu haɗa kai mu yi Alliance des États du Sahel, AES kenan. Yau 28 ga wanga wata sun yi yarjejeniya gaba ɗayan su, wannan shugabannin uku na ƙasashen namu sun rubuta takardar cewa sun janye daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Jama'a mu riƙe wannan, wani abu ne babba mai tarihi a rayuwarmu. Ƙasar ECOWAS, abin da kowa sani, ta sa ma ƙasar Nijar takunkumi wanda ba a taɓa yin irin shi ba a duniya. ECOWAS ta hana mana a shigo mana da magani. ECOWAS ta hana a shigo mana da abinci. ECOWAS ta kama kuɗaɗenmu wanda ke garinmu a Afirka gaba ɗaya a cikin bankin Afirka. Sun riƙe su, sun yi jelen su, sun hana a shigo mana da duk wani arzikinmu a ƙasarmu. Jama'a, ya wani zai zo ya ce mana ECOWAS tana son mu? Nan kira na shine, al'ummar Nijar ya kamata mu san cewa duk wani yaƙi da za mu yi, matuƙar mu haɗa kanmu ba, wallahi summa tallahi za a bar mu baya. Lokaci ya kai mu haɗa kanmu jama'a. Nijar inga tamu ce, ba mu da abin da ya mana Nijar jama'a. CNSP sun yi duk abin da suke iya na ganin cewa mun samu incin mu, yau sun cire mu ga ƙungiyar ECOWAS. Mun yi ƙoƙari mun kora Faransawa. Abin da ya mana saura shine jama'a mu haɗa kanmu. Magana mai zuwa ita ce albishirinku, magana ake ciki yanzu ta ya za mu hito da kuɗaɗenmu namu na kanmu na wannan ƙungiyar haɗin kan gwiwa na ƙasashe uku, Niger, Mali, Burkina, wato Alliance des États du Sahel. Wannan kuɗin suna zuwa, wanda kuɗi ne kuma wanda insha Allah za su yi ƙarhin sefa, za su yi ƙarhin duk wani kuɗi da ke kusa kusa da Afirka. Kuɗi ne masu daraja. Ubangiji muke roƙo ga Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa kanmu. La patrie ou la mort, nous vaincrons insha Allah ta'ala. Yau ku rubuta, wani babban tarihi ne a yau 28 a watan Janairu shekara 2024, Niger ta hita daga cikin ƙungiyar ECOWAS. La famille, kokowa tana gaba. Ubangiji Allah ya ɗauki ƙasashenmu, Allah ka ba mu nasara, Allah ka sa murƙushe duk wani wanda zai gito mana a cikin wannan tahiya. La famille, partagez ce message. Ku tura wanga saƙon ko ina, albishiri ne. Albishiri ne dukkan 'yan Niger wanga saƙon ya kai musu. Allah ka ba mu sa'a cikin tahiyar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan.
Mai sauraro, Peace Ambassador daga Jamhuriyar Nijar kuka saurari tsokacinsa tun bayan ficewar Nijar, Mali, Burkina Faso a ranar 28 ga watan Janairun shekarar 2024 daga ƙungiyar nan ta ECOWAS, wanda suka barranta kansu da wannan ƙungiya. Sai ga ƙungiyar ta ba da sanarwar cewa ba ta da masaniyar ficewar ƙungiyar AES ɗin daga ƙungiyar tasu ta ECOWAS, domin ba su sami masaniya a hukumance ba. Hakan ya jawo dai wannan al'umma suke ta raɗe-raɗi da kuma tunanin me zai je ya zo akan wannan lamari, inda ECOWAS ɗin ta ce a hukumance bata sami wannan masaniya ba. Haka zalika kun ji batu akan Peace Ambassador, abin da ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan lamari na ficewar Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS ɗin. To izuwa yanzu dai ba mu sami wasu rahotanni daga Nijar ɗin, Mali da kuma Burkina Faso ba akan batutuwan da kuma ƙaryata sun da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi kan cewar ba su sami masaniya akan ficewar tasu ba. Za mu raka mu jira mu raka domin jin me hukumomin Nijar, Mali da Burkina Faso za su ce akan wannan batu na ECOWAS ɗin da suka ce ba su sami masaniya ba. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah kuma ya mana gamdakatar ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. Mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.